Rayuwar Salma, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kashe kanshi ko? Don Allah ka sanar da ni a halin da yake ciki. Jikina yana bani wani mummunan abu ya samu doctor. Ta ƙarasa maganar tana kuka mai nuna zuciyarta na cike da fargaba. Jawo ta yayi da ƙarfi yana shirin ficewa da ita waje. Ta koma gefe ta ce, "Ina kake so ka kai?"
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
A matsayinsa na wa a Najib yana son
Rayuwar Salma, babi na farko.
Ki ni kar na rasa In wani abu ya same shi, ba zan yafe wa kaina ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Salma ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Kabir ya faɗi yana kuka.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayar Rigasa.
Tun wuri ka gyara maganarka, ni ba son Najib nake ba.
Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Tausayinsa kawai nake ji. Ni mahaukaciyar ina ce zan so mutumin da bai son mutuncin iyayena ba?
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Ne Salma, wallahi kina son Najib.
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Tashi. Najib yana cikin halin buƙatar ki.
Matar shi ɗaya da 'ya'ya biyu.
Taimake mu. Kabir, na fahimci ba ka da auren da ke kaina ba.
Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce 'ya'yan ke kira da Umma.
Shi ya sa kike cikin wani. Salma, ni fa na aure ki ne don Najib. Ina tsoron wani abu.
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
Lokacin da Najib ya waiwaye ki kuma ya rasa ki, shi ya sa na yi masa adashen gata da ke, wanda yau ne ranar da zai kwasa.
Sannan Salma, wacce ta zama 'yar auta. Sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Salma, komai na miki shi ne don son da Najib yake miki.
Salma 'yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandare da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
In dai akan aurena da ke ne ya sa kika ce ba za ki je gurin shi ba. Salma, na sake ki saki uku.
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
A razane Salma take kallon shi bakinta na rawa ta ce, "What do you mean, Kabir?
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya.
Ashe duk soyayyar da ka nuna min ƙarya ce?
Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu, uwa uba kuma a ce ta zama 'yar bautar ƙasa?
Ka yi ne don abokinka? Kabir, ban maka laifin komai ba ka sake ni? Saki irin na wulaƙanci? Mene maka kai da abokinka da kuke so ku ga kun jefa rayuwata cikin ƙunci?
Wannan shi ne fata da burin Salma. Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Salma, a kan Najib zan iya yin komai.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Ina nufin komai.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga mata gama.
Ya faɗi cikin ɗaga murya. Hannunta ya ja ta sake ƙwacewa tana kuka.
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Cikin tsawa Kabir ya ce, "Salma, fitar Najib ɗazu daga gidan nan sun yi karo da tirela, inda ta wurgo shi shi da motar shi ƙasan gadar Abuja Junction, inda wata tirela ta sake yin tafiyar yaji da shi da motar tashi.
Murna gurin Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa. Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
An kai shi asibitin da ke cikin garin.
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Likitoci sun yi iya yinsu. Najib ya yi numfashi amma ya ƙi.
Salma, duk wani abu da ake kira kyan sura da ba abin da Allah bai bata ba.
Salma, likitocin sun shaida min awa ɗaya ce ta rage wa Najib a duniya.
Tana da kyau na bugawa a jarida, sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Matuƙar ba a kai masa abin da yake so kusa da shi ba, zai mutu. Ke ce wacce Najib yake so, ba tare da ya san yana yi ba. Saura minti 15 ya rage Najib ya bar duniya.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Na san za ki yi alfahari da cewa Najib ya ceto rayuwarki daga gidan yari. Shi kuma kin yi sanadin tura shi lahira.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
Ya ƙarasa maganar yana kuka.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Da wani mahaukacin gudu Salma ta fice daga falon. Binta ya yi a baya. Motar da ya zo cikinta ta je ta shige.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
Ƙafa ba takalmi, kai ba ɗankwali.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
Sanye da wando tirikwata da riga ƙarama.
Abu da ya kai abu, Salma
Kamin Kabir ya ƙaraso ta ja motar ta fice daga gidan da mahaukacin gudu.
har ta fara yin sata.
Ta nufi asibitin da ke Kaduna, inda aka kwantar da Najib ɗin.
Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama. In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Ko da Kabir ya iso, ya ga ta fice. Wata mota ya je ya shiga, shi ma ya fice da gudu.
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki.
Sai dai shi ba asibitin ya nufa ba, gidan iyayen Salma ya nufa.
Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
To fa.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Tana isa asibitin ta yi fakin. Bata tsaya kulle motar ba ta ruga da gudu zuwa cikin asibitin. Kamar mahaukaciya. Dama ga ta akwai gashi.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce.
Wata nursing ta tare ta tana tambayar ta Najib.
Mu je zuwa.
Ai ko ba musu ta kai ta ƙofar ɗakin da yake ciki.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
Tura ƙofar ta yi da gudu ta shige cikin ɗakin. Da sauri likitocin suka waigo suna kallon ta.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
Ita ko ko kallon su bata yi ba.
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Ƙarasawa ta yi jikin gadon Najib ɗin, tana kallon yadda aka naɗe jikin shi da bandeji saboda raunukan da ya ji.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi, cikin jihar Nasarawa, domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Ga karaya da ya yi a ƙafarsa. Duk wanda ya ga Najib a wannan yanayin sai ya tausaya masa. Bare Salma masoyiyarsa.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Kuka take kamar wata zararriya. Hannun shi ta kamo tana kiran sunan shi cikin kuka. Amman shiru bai ma san tana yi ba.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi.
Na'urar jikin shi ce ta fara ƙara, alamar lokacin da aka ɗiba ya yi.
Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Gaba ɗaya likitocin sun ruɗe.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma.
Faɗi suke, "We lost him." A gigice Salma take kallon su.
Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta.
Dubanta ta kai fuskar Najib.
Da sauri ta kifa fuskarta akan fuskar shi.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Ta haɗa bakinta da nashi ta shiga hura mishi iskar bakinta da ke shiga cikin huhun shi.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne. Ita Firdausi
Ji take iya ƙarfinta tana gunjin kuka.
Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor.
Tarin da Najib ya fara yi ne ya maido da hankalin Salma da na likitocin.
Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Da sauri suka janye Salma suka sa masa oxygen a bakinsa. Da ƙyar yake zuƙar numfashin.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Salma sai kuka take yi gwanin ban tausayi.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi.
Likitocin sai a lokacin suka fahimci ciwon so ne ya kama Najib mai tsanani.
Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mutum.
Shi ko Kabir yana isa gidan su Salma shi ma ko ƙofa bai rufe ba ya ruga ƙofar gidan.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa. Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, in banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Inda babanta ke zaune shi da wasu dattawa suna hira.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba.
Da gudu Kabir ya zube a gaban shi yana haki yana kuka ya ce, Baba, don Allah kar ka tambaye ni dalili.
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba.
Na saki Salma saki uku, ba tare da na ɗora mata idda ba.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya.
A iya zamana da ita.
Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, ni wallahi Abuja na so a tura ni.
Najib ya samu labarin ni Salma take aure. Ya bar gidana a fusace, sanadin hakan ya yi taho-mu-kara da tireloli har guda biyu.
Idonka zai fi buɗewa. To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Yanzu haka yana asibiti, cikin halin mutuwa ko rayuwa.
500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Baba, in har ka amince, masoyi ne zai iya ceto masoyinsa daga gidan yari.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Baba, ka aura wa Najib Salma. Idan har ka amince da natsuwa da tarbiyyar Najib, Baba ka aura masa Salma.
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
In babu Salma a rayuwar Najib, Baba mutuwa zai yi.
Sunan shi Wadada.
Ka tausaya min ni da aminina.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba.
Ka ɗaura auren Salma da Najib yanzu.
Murmushi Salma ta yi ta ce, Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Kabir ya faɗi cikin kuka. Jama'a salati 10 ga Annabi, cewar baban Salma.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa.
Sauran mutanen suka amsa. Hannu ya sa a aljihunsa ya ciro kuɗi 5,000 ya miƙa wa Kabir.
Kin manta Yaya Nasiru a can yayi sabis ɗin shi? Ai duk shi ne ya bani labari.
Kabir hannu na rawa ya karɓa.
Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min.
Ni Malam Hadi, ina nema wa ɗana Najib auren Salma a gurinka.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Bakin Kabir har rawa yake yi ya ce, Ni Kabir, na ba ɗanka Najib auren Salma a bisa sharuɗɗa kamar haka.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba. Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Keffi.
Nan aka lissafo haƙƙoƙin aure. Baban Salma ya ce, Na amsa masa. Ko kamin wani lokaci mai tsayi, an gama ɗaurin auren Najib da Salma.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Kabir rasa bakin godiya ya yi, da gudu ya miƙe ya nufi motar shi da sauri.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Baban Salma da Sahabi suka bi shi, ya ja suka nufi asibitin.
Haka suka kamo hanyar Kebbi, ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Ko da suka shiga ɗakin, Salma ce zaune kan kujera ta kifa kanta a kan goshin Najib, hannunta riƙe da hannun shi.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Gashin kanta ya zubo ya rufe fuskokin nasu. Kabir ganinsu a haka sai ji ya yi wasu hawaye na farin ciki sun kama shi.
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba. Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi.
Yau ya yi wa Najib abin da zai gode masa. Ya yi wa Najib abin da har ya mutu ba zai manta da shi ba.
Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su.
Ya yi wa Najib abin da zai dawwama cikin farin ciki, wato aura masa Salma.
Kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu. Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta.
Har suka shigo Salma bata san sun shigo ba.
Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Hankalinta na kan Najib, tana tunanin yaushe ne zai farka.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Mahaifin Salma da Sahabi sai da suka koka ganin halin da Najib yake ciki a dalilin Salma.
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Jan su waje Kabir ya yi, suka zauna.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Wayar shi ya ɗauko ya koma gefe ya kira mahaifin Najib.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC.
Bayan sun gaisa, Kabir ya kwashe komai ya sanar da mahaifin Najib ɗin.
Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Tun farkon haɗuwar Najib da Salma har zuwa yanzu da aka ɗaura musu aure. Sosai hankalin mahaifin shi ya tashi. An yi sa'a yana ƙasar, don haka ya shaida wa Kabir nan da awa 2 zai iso.
Haka ta je ta yi kiliyarin komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Suna nan zaune jigum-jigum har awa 2n ta cika. Mahaifin Najib ne ya shigo asibitin da gudun shi. Da sauri Kabir ya tarbe shi, ya kai shi ɗakin da Najib ɗin yake. Sai dai har lokacin gashin Salma ya rufe fuskar Najib, ba a gani, yayin da ita kuma tata ba a gani ita ma.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC. Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Kabir ne ya ƙarasa kusa da kunnen Salma ya ce mata ta tashi ga mahaifin Najib.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa.
Hannun shi ta saki, amma sai ta ji shi ya yi sauri ya riƙe nata.
Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Da sauri ta ɗago kanta tana duban fuskar shi.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai. Bata ɗora ta saman ba, hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Ba Salma ba, kowa sai da ya yi mamakin ganin idanun Najib a buɗe yana kallon Salma.
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Hawaye na zuba ta gefen idon shi.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi.
Da sauri mahaifinsa ya matsa kusa da shi yana masa sannu.
A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka.
Bin su kawai yake da ido, amma ba baki. Likitocin ne suka zo suka ƙaraso wajensu.
Sannan aka canza wa Najib ɗaki zuwa wani na musamman wanda babu mai shiga sai dai mai jinyarsa, wato Salma.
Kamin ta saka hularta. Salma, kina da hankali kuwa? Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah? Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
Guri suka samu suka keɓe, aka sake maimaita wa mahaifin shi komai.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
Ga mamakin su, bai ji haushin aura wa Najib Salma ba, sai ma godiya da ya dinga yi wa mahaifin Salma har da hawayensa.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka bamu. Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingam ɗin da ke bakinta.
Waya Alhaji Hassan ya yi, ya sanar da Hajiya Kaltum halin da ake ciki, har da auren da aka ɗaura wa Najib ɗin.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi haka. Dan ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
A wayar har da kuka ta yi na tausayin Najib ɗin.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
Tana kashe wayar ta miƙe a fusace tana kai kawo. Najib, ka yi kuskure da ka faɗa tarkon son wata 'ya mace ba ni ba.
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Wallahi in dai sunana Kaltum, sai na hana ka jin daɗin auren da ka yi.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti.
Da ni kake magana. Su ne kalaman da Hajiya Kaltum ke furtawa cikin fushi.
Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa na shanunta.
Salma kowa ya ganta sai ya ɗauka tare suke ciwon.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
Don ita ma bakinta ya kulle, ta daina magana sai dai ido.
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi wurin nata aikin.
Babu yadda ba a yi da ita ba akan ta je gida ta bar Kabir ya kula da shi.
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Amma fafur ta ƙi amincewa. Don ko ma ta miƙe za ta yi wani abun, sai dai ta yi da dabara.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana.
Don hannun Najib riƙe yake da hannunta.
Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Kowanne motsinta a kan idon shi ne, sai dai in ya yi bacci ne take da lokaci.
Don garin na Kebbi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Hajiya Kultum ta zo duba shi.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Yayin da ta ga Salma sai da numfashinta ya kusa tafiya, sabida ganin ƙirar da Allah ya mata.
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke gami da haɗuwar motar.
Take ta ji kishi da tsanarta sun baibaye zuciyarta, inda ta ayyana ko ta wace hanya sai ta raba su.
Ji ta yi dama tata ce. Har motar ta ɓace Salma bata daina binta da kallo ba.
Wasa-wasa sai da Najib ya yi wata 3 a asibiti sannan ya fara magana.
Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi wurin aikin. Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Amma bai fiye yi ba, ya fi son ya yi shiru.
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Idan Kabir ya zo duba shi, rufe idon shi yake yi sabida ji yake kamar zuciyar shi za ta fito in ya kalle shi.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Idan ya tuno yanzu fa kullum sai ya kwanta da Salma, sai ya ji kamar ya kashe shi.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da da kowa ke shagalinsa.
Kabir ya san Najib na kishi da shi ne, shi ya sa bai masa magana ba. Don haka bai damu ba, illa dariya ma da abin ya bashi.
Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Mahaifin Najib ganin ya samu sauƙi ne ya sa ya koma Kano.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?"
Ya sa aka gina wa Najib plate mai kyau da tsari da tsari a cikin gidan shi, a bisa jagorancin umarni da Hajiya Kaltum ta bashi.
Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne. Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo. Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?
Sabida da a waje zai gina masa, sai tsautsayi ya sa ya faɗa mata.
Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Ai ko ta shiga ta fita, ba abin da ba a zuba a ciki ba na more rayuwa.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi."
Sannan da kanshi ya je kasuwa ya sa aka haɗa lefe na gani na faɗa.
Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
Da zai je duba Najib ɗin, ya kai gidan su Salma da kuɗi miliyan 1 a matsayin dukiyar auren Salma.
Sannan ta ce, "Oh, ba damuwa. Amma kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
Yau aka sallami Najib a asibiti.
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa.
Babu mai cewa ya yi ciwo, ya warke garas, sai ƙafar shi da yake ɗan ɗingisawa.
Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
Tun da daɗewa yake so ya samu wanda zai tambaya me yasa Salma take kwana a gurin shi.
Kuma bai son surutu. Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke. Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Amma ya rasa wanda zai tambaya. Tun safe Kabir ya zo a wata mota fara mai baƙin gilas.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
An yi wa motar decoration da kayan decorating da su balan-balan kalar blue da fari.
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Gaba ɗaya. Sai wani rubutu da aka rubuta Happy Marriage Life Najib Sal.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Motar sai ɗaukar ido take gwanin sha'awa. A daidai ƙofar fitowa daga reception ɗin asibitin ya yi fakin ɗinta. Sannan ya shimfiɗa blue ɗin kafet a ƙasa zuwa ƙofar tun daga bakin motar, shi ma kafet ɗin an rubuta Happy Marriage Life Najib Sale da farin rubutu.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki. A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Shiga cikin asibitin ya yi, lokacin Najib na zaune shiru yana kallon Salma da ke ta ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarta, amma ta kasa.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba. Bare a kai ga ya bata izinin zama.
Miƙewa ya yi a hankali ya ƙarasa gurinta, sai ji ta yi ya cire hannunta ya ja mata zip ɗin, sannan ya koma ya zauna.
Zamanta ke da wuya, ta ji wata murya wacce tunda take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin ta ba.
Kabir ne ya shigo ɗakin da sallamarsa, hannun shi riƙe da fulawa mai kyau ita ma blue da fari.
How dare you to come to my office and sit without my permission? Get out right now.
Najib na ganin shi ya kau da kanshi gefe.
Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Dariya Kabir ya yi, ya ƙarasa gurin shi ya ce, "Ango ka sha ƙamshi, ina taya ka murnar fara sabuwar rayuwa.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Allah ya sanya alkhairi abokina."
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Ya miƙa masa fulawa ɗin. Kan Najib ne ya ɗaure da jin maganar Kabir.
Zuciyarta na mata zafi. Kuka take yi, sabida tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Kallo ya bi shi da shi. Kabir ganin Najib bai da niyyar amsar fulawar ne ya sa ya kamo hannun shi ya saka masa.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Sannan ya ce su taso kar su yi dare a hanya.
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Salma ce ta fara miƙewa. Amma shi Najib bai da niyyar ganin hakan ne ya sa Salma matsawa kusa da shi.
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta. Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
To.
Da sauri ta ƙarasa gurinta.
Sannan ta miƙa masa hannu alamar ya kama.
Corper Salma, lafiya na ganki zaune a nan?
Sashin da Kabir yake ya kalla, sabida.